Barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin English, inda za mu ci gaba da bayaninmu akan subject da kuma object. A darasin da ya gabata mun fahimci cewa akwai hanyoyi biyu da ake amfani da cewa ni, ma'ana mukan iya cewa ni ta hanyoyi biyu. Muka ce na farko mukan iya cewa ni ta hanyar cewa I, muka ce shine na farko, sannan muka zo muka ce za ka iya kuma ka ce me, wannan shi ma na nufin ni. Sai dai mun bayyana ƙarara cewa wannan I na da wuri musamman a cikin jimla inda ake so ka rubuta ni ɗin nan da amfani da I. Sannan kuma akwai wuri musamman da ake so idan kana so ka ce ni ko kuma ka nuna nufin kanka, za ka yi amfani ne da me. Biyun nan ba sa aikin, misali wani ya aikin wani a wuri. Har yanzu kuma mun zo mun fahimci cewa wurin cewa shi za ka amfani ne da he. Misali na farko ko kuma yadda za ka faɗa na farko, sannan na biyu shi ma za ka ce him, ma'ana shi. Wannan yana nufin shi, wannan ma na nufin shi, sai dai kowanne da wurin da ya fi amfani ko kuma yake amfani a cikin jimla. Shi wannan za ka yi aiki da shi idan da shi ka fara rubutu, ma'ana a farkon jimla, wannan kuma a ƙarshen jimla, kamar dai yadda na I shi ma yake. Sai kuma muka yi bayani akan she. Muka ce she na nufin ita, sannan yadda za ka ce ita a ƙarshen jimla kuma za ka ce her, kamar dai da muka gani a darasin da ya gabata. Muka yi magana akan we a matsayin mu, sai muka ce shi kuma za mu ce us ne a matsayin mu ɗin, amma idan a ƙarshen jimla ne muka buƙaci mu sa cewa mu. Sai kuma misali na gaba shine they. Muka ce they na nufin su, idan muna so mu sa shi a ƙarshen jimla kawai za mu ce them. Ashe they da them duka abu ɗaya ne. Mai bambancin shine wannan ka tabbata ka sa shi a farkon jimla, ko kuma idan ana so a ce su amma a farkon jimla, kai amfani da they ɗin nan. Idan ko kana so ka ce a ƙarshen jimla ne, ko kuma in ce idan kana so ka ce su amma a ƙarshen jimla, za ka yi amfani ne da wannan. Sai na ƙarshe wanda muka ce shi ba shi da canji ko a farko ko a ƙarshen jimla, wannan muka ce shi ne you. Idan muka ce you a ƙarshen jimla ma za mu ce you ne kamar yadda muka ce na farko. Waɗannan su ne za mu ce yanayi da za ka yi amfani da su a subjective case. Waɗannan kuma su ne waɗanda za ka yi amfani da su a objective case. Kada mu manta waɗannan ababe dukansu ana gaya musu pronoun. Menene pronoun? Bayanin pronoun a taƙaice shine wakilin suna, ma'ana abun da za ka amfani da shi ya ɗan wakilci suna. Misali yanzu ni, cewa da ni, ni ina da suna amma ban kira sunana ba sai na ce ni. Wannan ni ɗin da na ce maimakon kiran sunana ya wakilci sunana ɗin kenan. Don haka pronoun wakilin suna ne. Haka idan muka zo nan muka ce he, shi ma wakilin suna. Misali na san sunan shi a matsayin amfani da ai ya ce in gaishe ka, maimakon in kira sunan shi in ce ya gaishe ka. Misali sai in ce Tanimu na gaishe ka. Kawai zan iya cewa yana gaishe ka, sai in ka tambaya waye ne, nan kuma dole na yi bayani, baran yi amfani da wakilin suna ba. To wannan shine kaɗan bayani akan wakilin suna. To ashe wakilin suna yana nufin duk wata kalma da take nufin sunan abu, ko kuma duk wata kalma da take a ma'ana representing ko kuma in ce take wakiltan wani abu. Misali yanzu sai in ce a kare. Misali sai in ce ka gan shi ne? Misali ina nufin kare ne amma ka gan shi. To ashe shi ɗin ne amfani da shi na wakiltan wannan kare ɗin. To don haka duk lokacin da muka ga wani abun da ya kama da nufin wani mutum ko wani abu, wannan za mu ɗauke shi a matsayin pronoun. Kamar in ce maka waye ne, daga ka ji kalmar waye ne ka fahimci cewa ok, ana magana ne akan mutum fa. Idan ka ji an ce menene, a za ka gane wannan ba mutum ba ne.
Menene ka gani a wurin? Kaga ba mutum ne aka gani a wurin ba kenan. Idan mutum ne, zan ce waye ne ka gani a wurin? Waɗannan kalaman da za su bambance maka mutum ne ba mutum ba, dukansu ana magana ne akan pronoun. To, waɗannan su ne pronoun da muke amfani da su wurin yin magana da yawa, ko kuma ce na kurkusa kusa da muka saba da su. To, amma akwai wasu da yawa. Misali, a ƙarƙashin ni, ma'ana a me ko I, zan iya kawo wani abun da yana nufin ni har yanzu kuma a cikin magana. Misali, in na ce nawa ne, cewa nawa ne, kalma ce na amfani da ita wurin cewa nawa ne, amma kuma ka gane waye ake nufi a ciki. Ma'ana ina nufin wannan abun mallaki na ne. Ashe ta hanyar cewa nawa ne kaɗai, na ce wannan abun mallaki na ne. Daga ciki mun sa na ne, ko kuma ce mallaki na. Ashe na kira kaina kenan. Kamar ya kamata a ce an samu a cikin faɗin an yi amfani da I ko kuma me. Misali, wannan abun mallaki na ne. So zan iya cewa misali a rubutu, zan ce this belong, sai ce belongs to me. Wannan nawa ne. Ashe kaga kalmar me. To, akwai kalma ɗaya da zan yi amfani da ita wanda za ta yi nufin wannan nawa ne ɗin nan. Wani irin kalma? Ita ce kamar haka: mine. Zan ce mine. Idan na ce mine, ina nufin nawa, ma'ana mallaki na. Ashe maimakon in rubuta belongs to me, zan iya cewa mine. Zan ce this is mine, wannan nawa ne. Sannan kuma zan iya cewa my, wannan na nufin nawa shi ma. In na ce maka my book, ma'ana littafi na. Idan na ce maka my pen, in ce, sorry, in ce my pen, ma'ana littafi na, sorry, alƙalami na. My pen ma'ana alƙalami na. To ashe my na nufin nawa, sannan mine ma a nan na ce na nufin nawa. Yaya za mu fahimci waɗannan? Dole sai mun koma ga iliminmu na subject da kuma object. Idan muka ɗauki nufin mallaka, ma'ana wani ya ce wannan abun nashi ne, muna da hanyoyi biyu na faɗin haka. Za mu iya faɗan shi ta amfani da subjective case na nuna mallakar abu ɗin, ma'ana my. Bari in ce my a nan, my. Ma'ana daga I ko me wurin cewa za ka yi wani abu ko kuma an maka wani abu, za kuma ka iya zuwa ka yi amfani da my ka nuna kana mallaka. Duka fa suna ƙarƙashin pronoun ne, kada mu manta. Zan ce my book, ma'ana littafi na, my car, wannan ma'ana mota na. Haka kuma zan iya zuwa in ce my pen, wannan alƙalami na da sauransu. To a nan my yana aiki ne a matsayin subjective case, ma'ana da shi ake fara magana. To, don haka idan zan ɗauke ka in kai ka gefe in baka misalan my, sai in zo in ce maka, za ka yi za ka ce my car, ma'ana motata. In kana so ka tsawaita, sai ka ce this. Mun yi bayani akan this a darussan baya, muka ce this is my car, wannan fa motata ce. Amma a yadda na yi rubutun nan, idan har kana bibiyan darussan da muke a baya ko kuma kana group namu na WhatsApp, za ka gane cewa akwai wani kuskure da ya kamata a gyara a cikin wannan jimla. Mai matsalar shine za ka ga nan babban M kuma babbar M ba ta zama, ko kuma babbar baƙi ba ta zama a inda ake rubutu da ƙananan baƙaƙe, sai inda ita aka fara wannan rubutu ɗin. Don haka sai ka zo gurin M ka mai da shi ƙarami, shine ya zama ka yi rubutu daidai. Duk da cewa a wurin mai koyo wannan za mu ce gyara ne waɗanda za ka iya tsallake su, wataƙila in ka zo ka koya za ka iya gyaran su, sai dai mun fi so ka koyi abu mai kyau daga farko. So za ka ce this is my car, wannan fa mota ta ce. Zan kuma in ce these, misali, are my books. Zan ce these are my books, waɗannan littattafai na ne.
These are my books, waɗannan littattafai na ne. To, a matsayin ka kai da ka kalli darussan mu na this da that da those ɗin nan da kyau har ka fahimci da za ka yi tambaya da su waɗannan kalamai, ai kana iya zuwa kai tambaya a nan ma ka ce, shin wannan mota ta ce? Ko kuma ka ce, a shin waɗannan littattafai na ne? Za ka yi me za ka yi ko kuma ya za ka ce? Kawai za ka ɗauko wannan ka mai da shi baya, ka ɗauki wannan ka kai shi wurin inda wannan yake. Sai mu ce, maimakon mu ce "This is my car", sai mu ce kawai is, sai mu ce "This my car?" Shin wannan mota ta ce? Akwai matsala a wannan jimla har ila yau. Menene matsalan? Wani abu ƙarami. Kamar yadda muka koyar wurare daban-daban, musamman ma a live lesson namu, mun koyar da cewa idan abu ya zama tambaya, dole ka ƙare shi da question mark. Wannan dole ne. Idan ka bar shi ba wannan question mark din, ya nuna ba daidai ba, ko kuma ce jimlar ba ta nufin tambaya. So don haka wannan gyara ne wanda yake da muhimmanci mu a koyi yin shi. To da haka kaga ashe zaka rubuta abubuwa da yawa, this is my kaza, this are my kaza, this, zaka iya faɗan abubuwa ba adadi. To amma waɗannan misalai ba wai suna nufin haka ne kaɗai jimlolin za su iya kasancewa ba. A'a, jimlolin sukan iya zuwa ta hanyoyi daban-daban, fasali daban-daban. Misali, ana aka ce "This is my car", kai kuma kana iya zuwa ka ce "Oh my God", ma'ana wayyo Allah na, ko kuma ka ce wayyo Ubangiji na. Wannan "Oh my God" yana nufin a wayyo Allah. To yanzu wannan shine takaitaccen bayani akan my da kuma yadda za ka yi amfani da shi a cikin jimla. Sannan abin da za mu duba a gaba shine yadda za ka ce my ɗin nan shi ma, ma'ana ka nuna abun naka ne, amma ya zama na kalmar za ta zamo ko kuma ta kasance ko kuma za ta kasancewa a ƙarshen jimla. Wannan shine mine. Za ka amfani da mine. Mine na nufin nawa, amma wanda zai zama a matsayin objective case. Shi yasa har kullum in baka fahimci darussan baya ba, yana da matukar wuya fahimtar darussa na gaba, domin har kullum muna gina darussan mu ne ta yadda na baya zai taimake ka wurin fahimtar na gaba. To yanzu bari mu duba yadda za mu yi amfani da wannan kalma ta mine mu ba da misalai. Sannan za mu yi ƙoƙarin juya waɗannan jimloli da muka bayar da my ɗin nan su koma masu ko kuma waɗanda suke ɗauke da kalmar mine maimakon wannan my. To, muka ce "This is my car". Idan kana so ka mai da shi ko kuma ka yi amfani da mine, za ka ce "This car", ma'ana wannan motar tawa ce, sai mu sa mine. Idan muka ji daga wurin fassarawa na ce "This car is mine", sorry, na manta is anan. So "This car is mine" na nufin wannan motar tawa ce. This car is mine, wannan motar tawa ce. Tawan ya zamo a ƙarshe, ko kuma kalmar da take nufin nawan ya zama a ƙarshe. Sannan idan zan ce "These are my books", zan ce these, sai in ce books are, sai in ƙarsa da kalmar mine. Shikenan, na ce waɗannan littattafan fa nawa ne. Sorry, nan akwai se. So these books are mine, waɗannan littattafan fa nawa ne. Wannan shine misalin da zan baka ta amfani da mine, domin za mu zama darussa musamman a kansu. To amma kafin mu bar ku, za mu so in nuna muku yadda za ku jujjuya sauran nan. Ma'ana muna da I, idan kana magana zai iya komawa me. I a farko, me a ƙarshen jimla. Sannan in ka ce in kana magana akan mallaka, za ka ce my, sai ka ɗaura sauran maganganun da za ka yi akai, ko kuma ka kira wannan abun da ya zama naka ɗin, sai ka ce this, a misali my car ko kuma my computer da sauransu. Idan kuma ya zo a ƙarshen jimla ne, wannan my ɗin za ka yi ne amfani da mine. Ɗaya kenan wannan akan my. Sannan he, zan gabatar mana shi a yanzu idan muka zo darussa na gaba.
Sai mu ƙarasa misalan kowanne. Za mu ce his. Idan muka ce his, shine nashi. In muka ce his, shine nashi. To shi wannan his, idan aka zo ta ɓangaren nan zai zama, mana idan ya zama a ƙarshen jimla, shi ma zai zama his ɗin ne, shi baya canzawa. Sai kuma her. Misali, her na nufin nata. In muka duba a nan, her da kuma mana wannan guda biyun duka kala ɗaya ne, her ne duka zaka ce. A nan her kana nufin shi ne, amma a objective case. Amma nan her ne har yanzu a wannan wuri. Amma wannan him ya koma his, me ya koma my, amma nan her ya tafi a matsayin shi na her ɗin har yanzu. Sannan kuma zai zo ya koma hers kawai, hers, sai ka bar shi da s, shine a nata, amma in ya zo a ƙarshen jimla. Sannan we na nufin mu, us na nufin mu, amma a ƙarshen objective case. To za mu iya cewa a nan our, wanda ka ji our, misali our book, misali our leaders. To our na nufin mallakinmu, ma'ana wani abu mallakinmu. Za mu zo mu yi bayani a darussa na gaba. So za ka ce our, a ƙarshen nan kuma za ka ce ours, ma'ana namu ne. Misali, in na ce our books, ma'ana ina nufin littattafanmu. Idan na ce these books are ours, ma'ana waɗannan littattafai in namu ne, za ka ce ours, sai ka ƙara s. Sai kuma they, za mu ce su kuma a their. Misali, mu ce their, nan akwai i, za ka sa their, ma'ana nasu. In na ce their car, ma'ana motarsu. Idan na zo nan kuma zan ce theirs, ma'ana nasu ne, amma zan ƙara s, wanda zai nunin a ƙarshen jimla ne wannan they ɗin zai zo. Sai na ƙarshe a nan shine you, ma'ana kai. A you da yake nufin kai, idan na ƙara r a nan kuma ya zama naka. Misalin ce your car, motar ka. In na ce maka borrow me your pen, ma'ana ara mini alƙalaminka, ko kuma in ce biro. To your nan shi ma kamar yadda kai wa sauran, s za ka ƙara mishi, sai ka ce yours, ma'ana naka. Kamar yadda za ka ji a ƙarshen wasiƙa ana cewa yours, sai ka faɗi sunanka, yours Tanimu, yours wasu suna, misali sunan mutum kawai sai sa a gaba. To wannan yours na nufin naka a ƙarshen jimla. So kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne abubuwa masu mahimmancin da ya kamata ka sani idan har kana so ka fara magana. Ma'ana idan ka san irin waɗannan, a duk kalmar ta zo za ka yi amfani da ita, za ka ga za ta yi sauƙin misali jujjuyawa. Ka san ya za ka ƙare da nan, ka san ya za ka ƙarasa da can. To amma abu na ƙarshe da nake son nuna mana a nan shine waɗannan su suna matsayi ne na adjective, ana ga musu possessive adjective. So waɗannan su ba mu kira su da pronouns ba, amma da sauran pronouns ne. Don haka in ka duba wannan darasin, yana da matuƙar muhimmanci a gare ka. Me yasa? Shine yanzu ka gane me bambanci tsakanin I, me, my da mine. Haka kuma wurin da zaka ce you da kuma you ɗin nan da your da kuma wurin cewa yours. Yanzu ka san menene ma'anarsu gaba ɗaya. Domin cin ƙarin bayani, ka biyo mu a darasi na gaba, inda za mu bi mu ba da misalai masu yawa akan waɗannan kalamai domin ka fahimce su da kyau, domin ba ka iya yin magana a yanzu, dole sai ka iya amfani da waɗannan, domin duk abin da ka so ka furta, za ka ga dole sai ka haɗa da ɗaya daga cikin waɗannan. To rashin sanin ma'anar kowanne da kyau a nan zai sa za ka riƙa yin maganganu da yawa waɗanda suke cike da kurakurai. Daga ƙarshe, in har ka ji daɗin wannan darasin, ka samu darasin nan mai amfani a gare ka, kuma ka ƙaru da wannan darasi ɗin, so ka nuna mana hakan ta hanyar yi mana liking, ka yi mana commenting, ka yi subscribing, sannan ka yi share darussanmu domin wasu samu su masu amfana, ta yadda darussanmu zai iso mutane da yawa. Dan wannan liking, commenting ko subscribing da sharing da za ka yi mu a wurinmu babban abu ne sosai.
Mun gode har kullum Mani Science School, muna masu yi muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a darasi na gaba inda za mu ci gaba da bayaninmu kuma mu ba da misalai. Mun gode.